Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. ولله حمد دائم متواتر، إذا تم حمد يكتفي إثره حمده. Mun gode Allah, mun gode Allah. Ba mu da bakin godiya, ba mu isa ma mu gode masa ba. Mu kanmu da duk halittansa godiya ne. To zati ya gode wa zatinsa. Sai dai muna da bakuna wanda mun yadda Ubangiji in ya gode wa kansa da su, lalle godiya ta kai, sabida kowa godiya ne, amma ba kaman wannan godiya ta farko da ta tsakiya da ta ƙarshe. Zati ya gode wa kansa da harshen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba waninsa ba ne. Innal lazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Zati ya gode wa kansa da harshen Ahmadiyya katibul auliya'i, shi ma ittisafu ne da imdadu na Muhammadiyya. Zati ya gode wa kansa da harshen katibul maratibi, da harshen ƙarshen godiyan ma. Wayancan godiyoyi, saboda hikima, tsarki ya kare su kaɗai ne za su iya yi, sai tsarki, mala'iku da rauhanai da duk masu tsarki, waliyai, annabawa, kaza, wani hannu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Su yan tsarki ne, su yan tasbihi ne, su yan takadisi ne. To Rabbul Izzati shine mahaliccin komai zahiri, komai babu sai shi tabaraka wa ta'ala. To shauran godiyoyin fa duk gaba ɗaya. To akir da wa akir da awahumu an alhamdulillahi rabbil alamin. Amma ƙarshen godiya, harshen alamun tashtiti, shi komai ma ya gode, ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka muradin Allah ya cika tabaraka wa ta'ala, aka yi yafiya, aka yi rangwame, aka saki arziki, aka buɗe kanziya, komai ya fito, muradi ya cika. Ba a jiran wani ya zo ya ƙara godiya, godiya ta cika. Wa akir da awahumu an alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yunilu ummati maqazaha. To wannan godiya da mu 'yan faila ɗin da kowa da kowa ɗin ma, kowa ma ɗan faila ne, tunda kowa yana ciki ko da bai sani ba. Shiya mai so ya ɗiba ya sha duka, ba tsari da hani. To saboda da ɗan shari'a, amma sadakinta imani da bin shari'a. To ikon Allah, ai ma shi kenan ma, duk ma duk an ɗan tsallake nan ma duk gaba ɗaya, kowa ya sha duk gaba gida. To saboda wannan girman godiya, Shehu radiyallahu anhu ya ce Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, farkon watsakewarsa da abin da ya gani, kalmar da ya faɗa kenan, alhamdulillahi rabbil alhamdulillah. Sai za ta ce don wannan kalma na halicce ka, sai da tajallin godiya ne. Wannan kalifancin har yau shine dai. Ta inda za mu gane wannan khalifanci, inni ja'ilun fil ardi khalifa, inda za mu gane wannan khalifanci shine dai azalan wa abadan, maƙiyansa ma azalan wa abadan ne, har yau shine dai, bai mutu ba, Iblis. To tunda opposite bai mutu ba azalan wa abadan, ɗaya ɓangaren ma azalan wa abadan, tunda Iblis da ya ga ba Adamu da ce zai ya ƙare aiki, saboda dama abokin faɗansa kenan. Sai dai in an zo zahiri kuma, wannan irin abokin rikici Allah ya raba mu da shi, Wanda ya yi da kaka ya biyo jikoki, jikoki, jikoki har tashin duniya. To amma idan kuma mun koma abin da Allah ya sanar da mu, shi ba ruwansa da Adamu, ba ruwansa da bai san ma Adamu da shi wannan kalifancin da aka zuba cikin Adamu, wanda ba a zuba inni ja'ilun fil ardi khalifa wa nafaktu fihi min ruhi, da an busa Adamu rai, ko mala'iku ba a busa musu wannan ran ba, alaihi salatu wassalam. Ga kalifanci, ga kaza kaza. Dan adam ba dan sanin ittisafuwal imdad ba, dan adam da ya faɗi abin da ya fi ƙarfinsa. Amma dan adam ya san ittisafu Allah shine mai abun, imdad shi kuma ba shi aka. Zaka wannan kilafa tana nan, tana nan, tana nan, tana nan, tana nan, tana tafiya duk gabaki ɗaya har fayaktimu Isa. La takunu walayatun bu'aida mamatir ruh kalkhaimi, har Isa ya cika. To bayan sa kuma ba wani zancen walittaka. Isa ya cika, yanzu ya zo ya wani takamar ko walittan ma ka yi me? Ka zo da mutane ne, ka ce kun jirgin sama ya faru. Wannan ba yi walitta ba, ita technology gashi nan. Ka aika magana daga nan a jita a bayan a America ko a Maka, a wannan ɗau telefon ba. A ganka a Sokoto, a ganka a Kano, a ganka a lokaci guda ga kai kana zaune a nan Katsina. Wannan ba komai, wannan gashi nan ana raba mutum a duniya, duk gashi nan a labarai duk ga baki ɗaya. To me wani ta yanzu? Ka sha faida, ka shiga hadaran Allah. Ka shiga hadaran Allah. Al'arifu indi man fana fi zati marra wa fi sifati marratayn aw salas, wa asbata al-wujud fi haqa'iq salas, wa asbata al-asma'a fi kaza, duka baki ɗaya. Ka san mutumin mai in ya zubo abun wadda ba min yana yayu. To kuma haka ne, domin gode Allah, sai ka ga duk wani abubuwa na zancen mu'ujiza, duk wani abubuwa na zancen karama, wannan irin lokaci technology duk ya zama kalifan wannan, ya ƙwace wannan duka, duka baki da. To amma ga tsantsar sirrin annabawa ɗin, ga tsantsar sirrin waliyai ɗin, shine sanin Allah, ka zama na Allah. To duk gaba gida. To wanda yake da wannan, shi yake da technology da an kusa dai akwai falsafa, philosopher da waye duk gaba gida dai, amma akai bil iqani wal mushahadatu wa kaza wa kaza. To mun gode Allah, sai kusumul makasum wa'annan yan hadara kenan. To mun gode Allah, mun gode Allah. Ba warware juna ba ne, ba mu isa mu yi godiyan ba. Har yau dai mu ma ji muke muna cewa mun gode Allah, daga harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, da harshen katibul wilaya, da harshen katibul maratib. To alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shekara mai alkhairi, mai baya-baya ba adadi, wannan shekara tana daga cikin shekara da za mu rubuta ta a cikin rayuwarmu ƙwarai da gaske. Shekara ce da muka ga cikar haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara 1500. An haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya shekara 40 sannan Allah ya aiko shi. Ya shekara 13 yana kira, sannan ya hijira. 40 ga 13, 53. Sannan ya hijira, sannan aka kafa mana tarihi da hijira. Yau hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Idan aka ɗauko 53 aka ɗora kan 46 ya zama 100. 100 aka ɗora ta kan 400 ya zama 500.
Don haka wannan shekara ta tarihi ce ƙwarai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 1500. Mu muminai mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk shauran ma al'umma, manzon Allah rahama ne ga halitta, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kafatan lin nas wa khatiman nabiyina. To a wannan matsayi guda uku, duk yan adam ma da aljannun ma da duk halitta ma za ta yi murna da cikar manzo Allah wannan lokaci sallallahu alaihi wasallam. Saboda muna da wayanmu, yau shekara 26 da suka wuce duniya ta yi murna Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya cika shekara 2000, 2000. Muna da wayanmu, duniya ta yi murna. To mun gode Allah, mu ma gashi muna murnar asalin hasken nasa. Annabi Isa ran Allah ne, kalma Allah ne da ya jefa wa tsarkakakkiya Maryam, aminci Allah ya tabbata a gare ta. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine asalin ran, shine asalin hasken, shine kaza. Dan haka ma ruwaya ta zo an ba shi ma babar Annabi Isa din ma a kiyama. Ya shiga wajen uwarmu sai da Khadija, rai yana kaiwa yana kawowa. Manzo Allah ya yi mata bishara, ya yi mata bishara. Allah Ubangiji ya gina mata gida a aljanna min qasabin, gida na lu'ulu'u. Ba kowane mai kuɗi ne zai iya sakace dutse ya yi gida a ciki ba, ba kowace gwamnati za ta iya fafe dutse ta yi gida a ciki ba, ta shirya fada a cikin dutse. Wannan sai ƙasitaccen mai kuɗi, sai ƙasitaccen hukuma. To haka aka yi wa sai da Khadija. ‘Yan aljanna dai koma me irin gidajensu, amma na sai da Khadija na daban ne. Lu'ulu'u Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka ce yawa, ban sanya Hausa ta ko ta kai ba, aka fafe lu'ulu'u, aka fafe ko duk gaba ɗaya, aka gina mata gida a ciki, baitun min qasabin la nasabun fihi la sakabun fihi wa la nasabu. Aminci Allah ya tabbata a gare ta. Manzo Allah ya mata wannan bishara, ya mata wannan bishara. Sai manzo Allah ya ce to kuma idan Allah ya kuma kika tafi, to ki gaida kishiyoyinki. Kuma ya mata wasa dan dai zuciyar ta daɗi. Ta ce ya Rasulullahi, ka yi aure kafin ni ne? Ni ko ban san wannan ba. Ya ce a ke kika fi kowa sanin ban yi ba, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya bani baba Annabi Isa alaihi salatu wassalam da yar uwa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Asiyatu matar Fir'auna duk gabaki ɗaya. Ta ce to ya Rasulullahi, Allah ya bada ciki da goyo. Ita ma ta rama wasa sai to Allah ya bada ciki da goyo, bin rafahiyatu wal banina. Ta san kwa aljanna ba ciki da goyo. Allahu akbar. To mun gode Allah sallallahu alaihi in dai duk mun yi murna, mun taya duniya duk mun yi murna, na hannu a haƙo bi Isa, mu muka fi cancanta da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sabida ruhaniyarsa da komai da wannan ma'arifa da yake ɗauke da ita wadda ta gagaru kowa alaihi salatu wassalam. Duk dai mun yi bayani, shi kaɗai ne sifikan Allah Annabi Isa wanda zai ce na yi, ko ya ce Ubangiji ya yi. Wani wajen ya wargaje ya ce na yi, wani wajen ya wargaje ya ce Ubangiji ya yi, duk ɗaya. Shi ne kaɗai wanda ma'arifarsa a zahiri take, gashi nan alaihi salatu wassalam. To mun gode Allah da wannan shekara. Don haka ba mu kulle maulidin Annabi a wannan shekara ba sallallahu alaihi wasallam, duk baki ɗaya har yau a cikinsa ake, har wannan na babban kadimin nasa, zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ta isa wa halitta ɗin nan duk baki ɗaya, rahmatan lil alamin ɗin nan da komai. To wannan Shehu gashi nan shine wannan zuciya sahibul faidati wanda ya isa wa kowa da kowa. Jalala ko nan jalalan manzon Allah ce, jalalu rasulillahi Hayyara fikiri har gausi ma ji tsoro, to bare wani. Amma wannan rahmaniya ta manzon Allah Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wannan ya isa wa kowa. Kowa bai tsoron yayi nan wajen, kowa bai tsoron a ce ko ƙazami ne ko mai kai, duk gabaki da ai dama nan ake so, da ƙazamin da mara lafiya da komai, ai asibiti ake so ya je ya yi. Yan sai a likitoci su wanke, asibiti ya gyara shi. To gausi shine babban asibiti. Dukkanmu idan mun ce su sai dai Alil Harazmi su buɗa mana da'irar nan ta katimiyya, ai abin zai yi wuya. Dukkanmu idan mun ce su sai na Abubakar, sai na Umar su buɗa mana da'irar nan ta Muhammadiya, abin zai wuya. Amma da'irar gausi tun daga nan har tashin kiyama kowa zai zo ya ce ma so yake kafaɗa da kafaɗa da sai din ba, saboda rahmaniyanta duk gaba gida, saboda kuma kusancinta da kowa, saboda kuma duk wata ƙa'ida hadarar ta wargaje. Duk wanda ya tsaya ya ce zai wa hadarar Shehu ƙa'ida sai kaza kaza, ya kaɗe, ya wahala, ya wahalar da kansa duk gaba gida. Amma fa wannan ba shine ma'ana kuma mai ta harbar tamatu ba, a'a. Kuma in ka san muƙamin hadaran, kasancewa laisu bi anbiya wala shuhada, ya gabiduhumul anbiya wa shuhada, ba annabawa ba ne, ba shaidai ba ne, amma da annabawa da shaidai suna kwaɗayin muƙamin su, liqurbihim min alhaqi, saboda kusancin su da Allah. To in ka san wannan, ai sai ka san, oh, to kuma komai rashin tsarkin naka kuma ba wasa ba ne ba fa, duk gabaki ɗaya. Saboda wannan abu da kuka sani, da bayan annabi ne, kafin annabi ne aka zo da sai a rubuta mutum a ce annabi ne, kuma annabi ma'ul azmi duk gabaki ɗaya. Amma yanzu kowanne ma ba za a ce ba, siddiqi ma ba za a ce, a ce zindiki ne. Shobara radiyallahu anhu ya ce sai mutum ya kai ya kasaita a wannan al'umma, ya kai a ce masa siddiqi, yana jiran ya ji an ce masa siddiqi kawai, ya ji a da Allah zindiki ne kawai. Wa ma huwa illa Siddiq, ba zindiki ba ne, siddiqi ne. Shariba wa sakar, shaye ta mai yawa, yemaye fala udwana illa ala zalimi. Allahu akbar. To mun gode wannan shekara da baye-bayenta duk baki ɗaya. Mun gode wa tajallin cikinta. Sannan sai wannan wata kuma na Rajab da ya shigo mana a cikin wannan shekara, haske kan haske, da muke murnar haihuwar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda albarkansa muka sha sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka sha sirrin Shehu Tijjani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala anhu. Ga kuma aka tsayar da maulidin a thalithatul buldan wa haya kashina maqarru Ja'farin biha sana sana. Ilyasu qad ballagani min kashina bai ataman qad uqizu min sina. Sun farka daga bacci, to mu ma mun zo duk mu farka daga bacci. Sun waye kuma ƙwarai kan ƙwararru ne, har shugaban ƙasa sun yi, har waye duk baki ɗaya. Kuma suna da kanal walin Katsina, Kanal Ilyasu radiyallahu ta'ala an, ma'arifansa da shiga hahutunsa da lahutunsa duk baki ɗaya, har ya kai yayi wani littafi, Shehu da kansa ya dubi littafin na haɗari ne, radiyallahu ta'ala an. Shehu ya ce da Shehu Sani Awa ɗin ya kasa shi a murhu wannan littafin duk baki ɗaya. Duk wayannan littafai da suka fito mana, ma'arifar Kanal Iliyasu rahmatullah alaihi, Allah ya ba mu albarkarsa, in dai ba 'yan hadara da suka sha abu ba, ƙalla ne, ba cewa ba zai yi ba, amma na yi ta'addi wanda zai duba maganganun Kanal Ilyas ya ce ya fahimce su, bai sha abubuwa wajen 'yan hadara ba duk gaba ɗaya. Allah ya saka jikansa da alkhairi, ya yi wani littafi mai ban mamaki, ya kawo min littafi, ya yi wani littafi mai ban mamaki, katon littafi, ya zuba wasiƙu, ya zuba ijazo, ya yi ma'ana tarihin Kanal Ilyas, Ilyas qad ballagani. To wannan littafi kowa ya duba ya isa dai wa'yansu waridan namu da addu'o'in Kanal Ilyas muke duk gaba ɗaya, saboda abubuwa. Hatta Kaula su suka ɗau nauyin buga wa'yansu abubuwa, saboda abubuwan da Allah ya fahimtar da shi da komai duk gaba ɗaya. Maganar sa dai ka ga ka haɗa ta da Mirwaqul Ushaq, Mimiya da su wa fi zikir Ibrahima da kaza kaza. To saboda kuma shi ikon Allah can Murtaniya ma yake tafiya tun su shekhanin su Mushiri radiyallahu anhu da su yake zuwa a goga. Mushiri ne babban abokinsa duk ga baki ɗaya radiyallahu ta'ala anhu. To kuma haka duk ya tarbiyantar da almajiransa CMD Yusuf ɗin nan da duk shauransu duk ga baki ɗaya. Na ga hotonsu shekarar da suka yi tarbiyya a ɗakin babar sai da Aisha tamu duk ga baki ɗaya. Kafafuwansu duk irin takalman nan na taya da ake yi na da, irin takalman nan na taya wannan da ake, wayansu takalma da ake na taya duk ga baki haka ne duk a kafafuwansu. Da kakan sun sha hadara ma kanal ya bai musu ta wasa ba. Don haka Allahu akbar, manya ne ƙwarai da gaske. To mu ma Allah ya shayar da mu, kuma Allah ya sa mu yi mu baya'ar mu wadda ba canjawa ga Shehu. Qad ballagali bai'ata man qad uqizu min sina. Garin da Shehu ya gaya musu mubaya'a, zancen mubaya'a, bai'a, wannan abun yana da girma duk gaba gida, saboda mubaya'a an kai shi kenan har abada ba cirewa. Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi, ba warwarewa. To mun gode wa Allah, dukkan mu mubaya'a muka yi wa gausu duk gaba gida. Allah ya nuna wa 'yansu da idan sun ga wannan mubaya'a duk gaba gida, da kuma mubaya'a duk kama an gani, duk ma shehun ne ma duk an yi ma da awatul jafala, duk ma an yi mubaya'a, kowa an mamma duk gaba gida. Amma wannan shehu ya gaya musu mubaya'a amma da kanta, kafin ka ga inda shehu ya faɗi mubaya'an nan irin wannan za ka sha wuya duk gaba gida. Bai'ata man qad uqizu, kuma mubaya'ar ba ta rafkana wanda ba san me suke ba, wallahi sun farka daga baccin rafkana. Bai'ata man qad uqizu minas sina. To kuma mun gode wa Allah, mun ga wa'annan mazajen da suka yi wannan mubaya'ar, mun ga rubututtukan su, wa'yansu mun riske su duk gabaki ɗaya. Na ga wata wasiƙa ta Shehu Jafar radiyallahu ta'ala anhu, yana nema ga Shehu da shi da iya da zuriyarsa gaba ɗaya, Shehu ya yadda ƴaƴansa ne radiyallahu ta'ala anhu. Ba wani yayi mubaya bai ata man kad su da duk abubuwa duk gaba gida. To mun gode wa Allah. Sannan muna jin daɗi da godiya dai da wannan sabuwar shekara ta haihuwa Annabi Isa, Januwari da ta shigo mana. Allah ya sa ta shigo mana da alkhairi da buɗi da lafiya da kiyayewa a ƙasar mu duk gabaki ɗaya. Mun gode Allah a ce an fara wannan alkhairi a cikinta. Albarkan manzo Allah za mu ga alkhairi ba adadi a cikinta duk gabaki ɗaya. To wannan taro ya nuna mana wannan alkhairai duk gabaki da muna cewa wannan shekarar ba kamanta. Mun yi imani kuma da jazaba muke faɗa, ko mun yi imani, mun san duk abin da muka faɗa haka ne. Wallahi wani abin har tsoron faɗa muke duk gabaki ɗaya, saboda ka a ce ka faɗa da bakin mala'iku, to muka da bakin gausi. Saboda kowa bakinsa na gausi ne, da haka kowa ya yi wa bakinsa linzami da komai. Wani abin da ka faɗa ya ga nan da nan. To mun gode Allah, wallahi mun ga baye-baye ba adadi na imani, ma'ana jama'a, hadda na faila ma, hadda na kuɗin ma. Ya isa a ce duk wannan abu da muka yi a wannan maulidi, ba ma maganan na manyanmu, wannan na manyanmu ne, babban gora sai magogin ƙarfe, wa'annan na manyanmu ne. Amma mu ahalin faizati mai diwani guro, tun da wannan shekara ta kama, bari dai kuma tun da wannan Lahadi da muka zo duk ga baki ɗaya har zuwa yanzu nan, Har izuwa kuma a kwashe kaya, a kwashe mutane, a kwashe kaza, har a ce wasalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, duk gabaki ɗaya. Wallahi Allah ne kadai ya san abin da aka kashe. Allah ne ya ice ma, bari aka faɗi ƙarami to sai ka iya ɗan fahimtar babba. Ice ma ya fi na miliyan 1.500. Ice wannan ga Mala Adamu shi ne wakilin ice da wanda duk gaba ɗaya. Wallahi tallahi. To in dai ice ba wulakantaccen abu ne duk gaba ɗaya. Amma in dai ice ya fi na miliyan 1.500 duk gaba ɗaya, to ina kaza duk gaba ɗaya. Amma kuma saboda albarkar shekarar, duk shekarun ma mai albarka ne, kuma ba ma tsoro cin bashi cikin Shehu radiyallahu ta'ala an. An rawaito mana an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Allah, masu ruwaya sai suke cewa a cikin ciyar da iyalinsa, ina wani iyali duk gaba a cikin Allah manzo Allah ya rasu ma akwai bashi, akwai kayansa a wajen jingina sallallahu alaihi wasallama duk gaba gida. To duk maulidi mukan tashi da bashin miliyan 1 ko miliyan 2, wani zubin har shekarar ta kusa ƙarashewa sannan muke biya. Ina Kaula shi ne shaida, a wajensa muke yin bashi. Wani zuwa har tsoro muke kan mu kwashe ma kuɗin kasuwanci duk gaba ɗaya. Amma wannan shekara har yanzu nan da nake magana ba bashin ko kwabo a kan. Da duk abin da aka yi, ba na cewa ya kuɗi yana nan ajiye tsimi tsimi. Allah ya ƙaro, amma mun gode Allah duk wannan abu da aka yi. Shekaru, duk shekara akwai bayin Allah ‘yan uwa masu ba mu shanu ko masu ba mu raƙumi ko masu kaza, Allah ya saka musu da alkhairi. To su ma saboda munnoni da abubuwa da suke, akwai ɗan uwanmu Malam Musa Obajana, wanda tun 2018 maulidin Kaduna, tun wannan lokacin yake ba mu sa duk maulidin Shehu, kuma ƙarshe cikin girma, wanda mun sayi irinsa miliyan 1.500 duk gabaki ɗaya. To haka yake ba mu duk maulidin Shehu, duk sallah babba, duk maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har Allah ya ba wa zawiyar mu ita ma, akwai bawan Allah da ya shirya wa zawiyar mu ita ma ta tsaya da kanta ta dinga yin abubuwa. To muka sauwaƙe mar wani, muka ce shi ya dinga ba da na maulidin Shehu, mu kuma maulidin Annabi sallallahu alaihi zawiya ta dinga bayarwa. To maulidin Annabi zawiyar mu ce take bayarwa duk gaba. Wani zo in tana da hali ma maulidin Shehu ma ta ƙara duk gaba ki. To bawan Allah mun gode Allah, Allah ya ba su lafiya. Irin wannan fitintunu duk gaba ki ɗaya zama inda suke ma ba za a iya shiga ba duk gaba ɗaya. Da wajen dukiyar tasu Allah ya ba su lafiya, ya ba mu lafiya, ya ba ƙasar mu lafiya, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ta sanya mar da zuciya, ya yi iya ƙoƙarinsa, a muke ga Allah ya karɓi ayyukanka duk gaba ki albarka Annabi. Kwanan nan ne zaka ci gaba da wayannan duk gaba ki da. To mun gode Allah, Allah ya taso mana da wani rigirigi shi ma a Kano, Allah ya ja da kwana, Allah ya ƙara lafiya. To wanda bana shi ya ba mu kamar bara duk gaba ki ɗaya. Kar ku damu kowa ya ce to yanzu shi ma sa zai dinga bayarwa sai an faɗa. A'a, akwai wanda ya ba da fiye da wannan, amma an yi saye abinci da komai duk gaba ki ɗaya, duk gaba ki ɗaya. Yanzu duk buhun shinkafa ta ci, idan ka ce buhu 10, idan ka ce buhu 10, za ka ji miliyan 1 ba naira 50, ba 50, eh? Ba 50,000. Za ka ji miliyan 1 ba 50,000 duk gaba ki ɗaya. Miliyan 1 ba 50,000. In ka ce ta tuwo ma haka, ita ta dafa ta fi haka, ita ta dafa miliyan 1 ba 10,000 ce kawai. Buhu 10, miliyan 1 ba 10,000. To haka haka mun siya yayi wajen sau biyar.
Na tuwo kuma shine miliyan 1 ba 50 duk gaba. Haka haka mun siya wajen sau huɗu duk gaba ki ɗaya. To banda shauran abubuwa. To haka in aka ce kowa sai dai a sai abin yanka kuma ai to mun gode Allah. A duk da haka mu da kanmu Ahlul Faidatu Mai Diwani Guro mun sai sa biyu da raƙumi guda ɗaya. Sa biyu da raƙumi guda ɗaya. Mun yanka kayanmu, mun yi naman miya da shi. Don ka a ce majazubai ne masu cin garau-garau. A faila garau-garau. A ce ai majazu, ai zakirai, ai cin tsiya ne da su. To wallahi zakirai ne, gaskiya ne. Muna da ci don mu kikketa shi da Salatul Fati. Da wannan ma'arifa, da wannan sirri da yake kai in baka ci mai kyau ba, ai yanzu yanzu za ga duk kuma an kare a ce siga ko wani kaza kaza. Ai akwai ulcer hadara ko? In baka dan shan wani dan madara da kaza da ko dan koko ko sai ulcer ta kama ka. Saboda abu to wannan ma'arifofi ma ai in ba dan wani dan abu mai dan dasami ai yanzu ulcer hadara ya ta kama duk gaba gida. To mun gode Allah. Yanzu sa biyu ɗin nan banda san Alhaji Aminu Shitu Kano, sa biyu ɗin nan da raƙumi ɗin nan gaba gida 4,300,000 kenan. 4,300,000. Don mun gode wa Allah. A ce duk wannan aiki da aka yi duk gabaki ɗaya mun gode wa Allah da masaukai. Amma wannan masauki da muke ciki uwan Nijeriya ce gaba ɗaya ta hanyar su Malam Adamu gashi. Uwan Nijeriya ce ta ba mu shi mu zauna kwana 7 ɗin mu gama abin da za mu koma. Allah ya saka mata da alheri, Hajiya Tura ya addu'a. Allah ya ji kan mai gida. Allah ya ji kan mai gida, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mun gode Allah ƴan uwa. To ai kaga abun murna ne duk wannan abubuwa duk gabaki ɗaya a ce an tashi ba bashi duk gabaki ɗaya. Kuma har yau saboda akwai wanda in rana ta yi ba za su iya tafiya ba sai dai su bari dare gari ya waye sannan su fara tun da sassafe. Ba wai wanda yake da ikon tafiya ya ce ba zai tafi ba, a'a, kakkai haka duka ya kasa shehi ya gudu. A'a, amma dai waɗanda dole ba su sau ba duk baki ɗaya saboda abu a su wannan su zauna duk gabaki ɗaya. To saboda haka ikon Allah muna ɗan ragowa kamar buhun shinkafa uku, muna ɗan ragowa buhun gari, muna ɗan ragowa wanda in Allah yadda zai kai mu har gobe duk gabaki ɗaya. Amma in ya shiga gobe ba sai dai a ebo a gaibu. Wa za mi zahu wa hawa jiddun ko? Shehu yana cewa wannan wasa ne amma ba gaskiya ne ba. Wa hadha mizahun wa huwa jiddun. Allahu akbar. To mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah. Ko wannan taro wallahi ya nuna mana wannan shekara ta daban ce. Mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah. Sannan muna godiya ga masu masauki mu na Kashina, sun yi ƙoƙari tun daga babanmu Alhaji Bello, Allah ya ƙara lafiya, da shi ya so a yi waɗannan abubuwa duk gabaki ɗaya, amma ƙafa tana ɗan damunsa, Allah ya ƙara lafiya. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ruhaniyar duk waɗanda suke wannan waje su yi ramanan lafiya da tsawon rai da dukkan iyayenmu ma da muke tare da su duk gaba da dukkan mu ma duk gabaki ɗaya. Duk ku yi mana wannan ramana duk gaba ɗaya, kowa da kowa. Yawwa, sha Allah. To muna gode masa na masaukai da komai da ya ɗau nauyi duk muka biya duk gabaki ɗaya. Sannan babanmu ta Nijeriya dama mun faɗa duk gabaki ɗaya, Hajiya Turai da ta ba mu wannan waje mu yi zaman mu bari, Allah ya saka mata da alkhairi. Sai ɗan uwa Malam Adamu gashi a dama na, da Malam Abdulrahman ɗan uwansa duk, da Ubaidu na Faila, da kuma Abdulrashid da Yusufu Sadiq da shauran 'yan uwansu duk na Katsina sun yi ƙoƙari sun haɗa abunsu Wanda su ma sun haɗa mai yawa, sun suka samo mana wannan wuri, su suka yi share-share da noma da gyara banɗakai, duk inda ya dace a sake banɗakin ma aka sake. Su dai suka yi wa'annan ƙoƙari da muka ji daɗin wannan zama da komai duk gabaki da sun kashe kuɗi mai yawa, har kuma muka zo inda kuma muka ara musu, har kuma aka ci ribar wannan zama. Allah ya saka musu da alkhairi. Sai yan uwanmu na Jibiya, Shehu Malam Sada, shi ma da yan uwansa da jama'ansa, har zancen su Huntuwa da kaza, Fandare da kaza, to su ma sun yi ƙoƙari sun ba da hadiyansu, su ma wanda sun ba da wurare duk ga baki ɗaya, kuma duk baki suna nan ciki. Allah ya saka musu da alkhairi duk ga baki ɗaya. Sai muna addu'a, muna taya mai martaba murna da wannan taro da aka yi a garinsa yau shekara 10 kenan kamar da yin wancan duk ga baki ɗaya, amma na bana da irin nasa ɗanɗanan, to muna yi masa murna, muna addu'a Allah ya ja da kwana, Allah ya ƙara lafiya duk ga baki ɗaya. Shine Alhaji Abdulmumini Kabiru Usman, ɗan faila, ɗan ‘yan faila duk gaba ɗaya. Mahaifinsa haka da kunne na da idona na ji labarin da yake ba wa Shehu na Shehu ɗan Shehu Alhaji, muna zaune duk gaba ɗaya, duk gaba ɗaya. To mahaifinsa ko ba magana, kakan wannan kenan, Sarki Usman na Gwaggo, duk gaba. Waje ani min kashinan amiru Usman wal waziru wal qubatu wal waziru wafdun kabirun nas'alul ilaha an yurzaqu karamatan wajaha. 1950 gashi na a cikin rihila duk gaba ɗaya. Sai gwamna shi ma mai masaukin baƙi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ita ya rugo, Allah ya riƙe ya ɗora ku akan abu da za ku ciyar da ƙasa da ɗan ƙasa gaba, da kawo zaman lafiya da abinci, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ilimi da wayewa da komai duk gaba gida. Sai shugabanninmu ta can Majmu'ul Ahbab, Shehu Tijjani ɗan Shehu Sani Awwal da dukkanin mataimakansa, sai shugabanmu, kalifanmu gaba ɗaya, Khalifa Muhammadu Sanusi, Sarkin Kano, Allah ya ja da kwana ya ƙara lafiya, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai duk kalifofi bare na Kashina wanda suka ɗau nauyin baƙi da komai, kamar Khalifa Shehu Malam Tijjani, Khalifa Shehu Ja'faru, da kuma Khalifa Shehu Hadi Balarabe, Khalifa Shehu Abdulwahabi, Shehu Balarabe Sha Iskawa, da kuma dukkanin kalifofi na gari da duk masu hannu da iko da suka ɗau nauyin wannan maulidi duk baki ɗaya. Sai godiya ga ahalin faidatu mai diwani gurin da ba sa nema a gode musu duk baki ɗayan. Sun san su godiya ne kanta duk baki ɗaya, kuma sun san harshen da ya gode musu. Kowa ya yi ƙoƙari duk baki ɗaya. Muna munna ga 'yan uwanmu na Sakkwato da suka ci kofi, an yi bal ɗin maulidin Shehu duk baki ɗaya. Kano ta fitar da mu Kaduna, inna lillahi. Ita kuma Sakkwato ta fitar da ita. To sai a je a yi ta training, a ƙara training duk baki ɗaya. Ya dace su masha'iku ma duk su shiga team. Wancan Fafaroma da ya rasu, wannan wanda ya rasu kwanan nan ba daɗewa, ya kafa team ɗin ƙwallo a Vatican, kuma ya ce duk manya-manyan fadan, duk manya-manyan waliyan da malaman duk su shiga ciki. Aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan fa bai ya ce ya ga duk ciwon suga yana kashe su, to rashin motsa jini ne.
Duk su zama yan team duk gaba gida. To kaga mu ma yan yara ƙanana ƙanana, saboda wai muƙaddarai kaza kaza, duk cewa suka kai kowa ya sa jesi. To ka gani, to an soma kuma ƙwallon maulidin Shehu, har mu Kaduna daga farko an karaɗe mu ma, daga biyu kuma an fitar da Kano. Amma ikon Allah, Kano ba san suna da wani abu ba, da sun san suna da wani abu da ba a fitar da su ba. Ga Sharif nan a bayana, wannan da hawa ganshin nan, yan bal ɗin duniya sun san shi, in yi addu'a ba a cin su. Wannan da gaske ne, yan bal ɗin duniya sun san shi duka baki da in yi a tun fet da raka ko mu Kano muna yan yara yan ƙanana. To duk in za a yi match sai ka gan shi a kujera a gaba, sai da kuma ba za a ci ba. To wallahi da kun na manta za a daga, amma da sai in ce ku ɗauke shi. Ba sai dai fa su ma fa 'yan sakwatan nan fa duk shura fa ne duk gabaki ɗaya. Na hannu abu na'ullahi wa ahibba'u, Yahudawa ne duk gaba ɗaya, faila ne. To in aka yi karo da abu ai, to mun gode. To mun ne muku muna da kuka ɗau kofi na maulidin Shehu, kuma da kuka ɗau kofi a cikin hidimar maulidin Shehu. A ɗafa muku. Sokoto, Illela, Gwaranyo, Rijau, Bunu da duk wannan kewaye, waɗanda ba su ji na faɗa ba su yi haƙuri. Sannan muna godiya ga Kaduna duk baki ɗaya, tun daga shi kansa Baba Malam Bello nan ne, Baba Sabati nan ne, duk baki ɗaya, da 'yan uwa duk baki ɗaya, 'yan hadara sun nuna wannan shekara ta ban mamaki ce ƙwarai da gaske. Abin mamaki, 'yan hadara mata ma irin ƙoƙarin da suka yi, abin yana da ban mamaki ƙwarai da gaske. To Kaduna nan kuma Zari, in mun haɗo da Zaria duk gaba ɗaya, dama Kaduna ne duk gaba ɗaya, Sultanin Faiza ɗin gashi nan sarki duk gaba ɗaya, da kuma bir Rahama Wali duk gaba ɗaya, Abdul Abdi da shauran su Miyare, su Kubawo da duk area wannan waje. To Allah, wanda ba su ji ba kan ku damu, duk dai ana faɗar ɗan tsalli tsalli ne. To wallahi kowa ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske duk gabaki ɗaya. Sannan Kano muna godiya ƙwarai da gaske, tun daga shi Alhaji Shitin da shugabanninmu Shehu Malam Abdullahi, Shehu Malam Rashidu da duk kewayenta, ƙarfi ƙarfin faila, ga Kura, Baba na Kura, duk gabaki ɗaya, dattijo mai ba yara kashi kenan, duk gabaki ɗaya. In ka gan shi ya zo da hadiyarsa to sai ka yi mamaki duk gabaki ɗaya, wallahi azim. To ko wannan da ya gonan shinkafansa huɗu da dunkulan kuɗinsa da abubuwansa duk gabaki ɗaya, muna godiya duk gabaki ɗaya. Sun yi alliance sun, Allah ya saka da alheri. Sai Gusau da kewayenta, yan uwanmu na Gusau, tun daga Qurbaniyar Shehu Malam Ibrahim Aramma Dakta da kuma Shehu Sirrin Bai duk gabaki ɗaya, da Marafa da shauran dukkanin yan uwa, kowa da sunansa, da ɗana Alhaji Ibrahim duk gabaki ɗaya, da shauran kowa da sunansa. Ku yi haƙuri wanda duk ba a faɗa ba, duk ana tare duk gabaki ɗaya. Da Shehi Mayo Balwa radiyallahu anhu duk gabaki ɗaya, Maduba Jilanin ahalul faidati mai diwani guro, albarkan manzon Allah. Da ɗarawa ma duk madadi ne cikin Shehu duk gaba, ba wai mu koma kama baya ba, a'a, da ci gaba ma duk gaba ki ɗaya. Na tabi'in da in ya sallah ya sallah ya gaji, sai ya daki kafar da kulki ya ce sai sahabban Annabi sun san sun ban maza a bayansu. Yawa, to albarka Annabi, sai Shehu Maduba Jilani ya san ya ban maza a bayansa duk gaba ki ɗaya. To da duk wayanda suke ƙarƙashin sa, Allah ya saka da alkhairi. Sai abokan soyayya da Sokoto, masu koyi da Sokoto, duk gaba ɗaya haka suke faɗa. Kuma wallahi ba faɗa ne kawai na baki ba, sun kyau Bagudo da Bakin Ruwa, shehi na Bagudo da Bakin Ruwa da dukkanin jama'a su, Allah ya saka da alkhairi.
Sai Gombe da dukkanin kewayensu, ga Obajana da shauran Malam Usman Bagama da shauran su Malam Ma'azu, su Shehu Man Sa'ad da shaura da duk gabaki ɗaya. Ku ji duk da wanda a faɗa ba, ku yi haƙuri, duk gabaki ɗaya. Sai 'yan uwanmu na Benin, Republic of Benin, duk gabaki ɗaya. Afirka, Shehu Sani Awwal radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari, kullum muna faɗa. Shehu Sani Awwal radiyallahu anhu ɗan Kano ne, Darma, sharifin Darma ne, nan bayan gidan Madaki. Gidansu yana nan da komai. Mun zauna wajen sai da ƙanwarsa babu, Allah ya ji kanta, dattijiya ce sosai, duk gabaki ɗaya sharifai ne duk gaba ɗaya. Amma himma aikin faila, yana cewa shi Shehu ya ƙwace ma komai ma, hatta alhajin ma Shehu bai bar ma ba. Kawai a ce Sani Awwal kawai, hatta alhajin ma ba za a faɗa ba, Sani Awwal kawai, saboda hidima duk gabaki ɗaya. Bari a ce shehi duka duk fa shi ya ƙera shehun nan, shi ya ƙera su radiyallahu anhu. Shi ya karya tsafin Afirkan nan gaba ɗaya, ƙasashen da ba a iya shiga, ƙasashe ya shiga, ka haɗa su Ghana, su Benin ɗin, su a gashe da su Togo, su ina, duk kudubaniyarsa ce nan wajen duk gabaki ɗaya. Da haka za a ga yadda suke wa Shehu addu'a, Fatiha ɗaya, kulwallah 11, salatul fatiha 10, sai ga hadiya ga Shehu. Haka za ka ji sun yi kuma sai hadiya ga Baba Awwal, ma'ana Shehu Sani Awwal suke nufi, radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Abdullahi Inyas yake cewa idan ya Shehu Sani Awwal ya rasu a ƙasashen waje, raular Shehu za a kawo shi. In kuma ya rasu a kusa da Nigeria ko a Nigeria, to ga gidan Shehu nan na Ibadan, nan za a je a binne shi. Wannan ya isa ka san waye. Kuma filan ya rasu a Kwatano, aka ɗauko shi aka kawo shi gidan Shehu na Ibadan, a nan kabarinsa yake, kabarinsa yana nan Ibadan, radiyallahu ta'ala anhu, duk gaba ɗaya. To muna godiya wannan wurare, Allah ya taimake ku tajdidin wa'annan abubuwa a wannan wurare. An sha faila a wannan wurare ƙwarai da gaske. Sai shugabanninmu na Nijar da duk garuruwanta, tun bisa shugabancin Shehu Malam Ibrahim Doso da kuma 'yan uwa na Maraɗi da 'yan uwa na ko'ina, duk gabaki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Sai 'yan uwanmu na Jos da kewayenta duk gabaki ɗaya, duk Allah ya saka da alheri. 'Yan uwanmu Azare, Potiskum, Damaturu, Maiduguri da duk gabas, Allah ya saka da alheri. 'Yan uwanmu Okene, Masha, Lagos da Shehu Futi, shi ma namu ne, amma mun shigar da shi Lagos din da Funtuwa da Madibo, Shehu Ahmadu da shauran 'yan uwa duk gabaki ɗaya, Allah ya saka da alheri. Muna godiya ga Amirul Jaishi Aramma, sai dai ka ga aikinsa amma shi ba za ka gan shi ba. Wannan nasarori, wannan abubuwa duk gabaki ɗaya, kusan rabinta daga wajensa ne, duk gabaki ɗaya. Kusan rabin wannan nasarori daga wajensa ne, daga jama'ansa ne, duk gabaki ɗaya. Ko ganin sa ba za ka yi ba, inda za ka gano shi. Ya kulla ya matsa waje, yana kallon kowa kar yake ba. Amirul Jaishi ne. To wallahi wannan shine abu. Da wannan Shehu mu Shehu Abdullahi Jafaru na Kano, da wannan ya hau kan mazaje duk ga baki ɗaya. Komai yana shirya, amma har ma inda Shehu yake ba zai je ba, duk ga baki ɗaya. To shi kuma Shehu da Allah ya ce jazallahu Ja'far bi khair, duk ga baki ɗaya. To har dai kuma wallahi tallahi akwai dattijan da ya gaya mu, kuma mai gaskiya ne, bawan Allah ne, ana girmama shi, ana tsoronsa, bai buƙatar komai, duk gaba ɗaya. Ya ce Shehu radiyallahu anhu ya ce da Sayyidi, Sayyidi, kowa ya yi mana mun rama masa, wani mun ba shi tafsiri, wani mun ba shi hadisi, wani mun ba shi kaza, wani mun ba shi fikihu, wani mun ba shi, wai Ja'far me za mu ba shi? Abdullahi Ja'far nake nufi na Kano, ba Shehu Ja'far na nan ba. Radiyar sai ya ce to dai abin naku ne duk gaba kida. Ya ce to ya je shi mun ba shi Allah. Shi ne wannan zafi da ya gagaru kowa.
Duk gaba ki ɗaya. Sai da duk sadatu da na Nigeria da na Ghana da na ko'ina suka haɗu suka ce to wallahi a ƙwace. Wannan abu ya fi ƙarfin duniya, a ƙwace duk gaba. Shehu ya ce to Allah ya ba albarka dai, to an karɓi wannan dai za a riƙe masa. Saboda ba zai yiwu ba. Shine duk wannan abubuwa, abubuwa ne da ba za su faɗi ba. Duk gaba ki ɗaya, saboda tsarkin duk na Allah ne, masu tsarkin ne da duk gaba ɗaya da suka ga dai za a yi haka duk gaba ki ɗaya. Radiyallahu ta'ala an. Sannan komai wannan ƙarfi da wannan Shehu Sani Awal ya yi ta'aliki bayan wannan abu ya faru. Wannan abu ya faru ba daɗewa kenan, alƙalin alƙalai ya fito mana da zagi da kaza da zancen wahabiyanci kuma da ɗaya sunan dai ba ma so dai a tada fitina. To an yi wannan ba daɗewa, Shehu Sani Awal ya ce ai maganin ku kenan, ga ƙarfin da Shehu ya ba ku nan kun sa an karɓe wannan ƙarfi, ga bala'i na ya taso muku bayan da za ku yi da shi. Da ƙarfin na yana nan, Abdullahi Jafaru zai je ya kalli alƙalin lokacin da alƙalin ya tashi ya bi shi yana zikiri ma bai sani ba. Duk gaba da. Mun gode Allah. Na haɗu da dattijai na Allah, shehunnai dattijai na Allah sun gaya mun komai. Na haɗu da Sharif Abdulkarimu ba na Alhaji Umar Mai Salula. Ina jin duk 'yan Kano sun san wannan Sharif Abdulkarim na Alhaji Umar Mai Salula, duk Baba Sharif, duk gaba ɗaya. Saboda shi Sharif ne da yawa tafiyoyin Shehu Abdullahi Jafaru ma an yi da shi. Ya faɗi abubuwan da ba zai iya yiwuwa a faɗa a abu ba saboda tsarkin mutanen duk gabaki ɗaya, duk gabaki ɗaya. Ya faɗi karamansa da komai. Shehu Yakubu Gano radiyallahu anhu mun ji, Hajiya Asma'u mai tuwo ta Sayyidi Ali Sisa Kaula mun ji da abubuwa duk gabaki ɗaya. To mun gode Allah, ba wai muna so mu ce a yi shirme kaza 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 ba, amma da yawa wani ƙarfin da ya fi ƙarfinmu mu da kanmu muka nema a karya wannan ƙarfin, ga inda muka zama nan. To kuma abu ma har yau za a gani in ba dan kiyayewa Allah ba, da an ga wani ƙarfi shikenan bala'i da sharri da kaza ka so ake dai aka so ake dai a tafiya. Ba wani ƙarfi, ba wani shugaba, ba wani kaza, ba wani ka ba shugaba na zahiri ba, wannan ƙarfi na Allah duk baki ɗaya, wanda duk gaba ki ɗaya. To mun gode Allah. To wannan kenan. To wannan yana daga cikin abin da ya kawo shi Abdullahi Jafaru. An ce zai kewaye Adamawa da kaza, shanu wajen 100, waye wajen kaza kaza, amma diya sayar da su, diya je kai hadiya, amma an zo taro ba za ka gan shi ba duk gaba ki ɗaya. Za a yi ta noma, zai yi shekara 2, shekara 1 yana ta noma. In Shehu ya zo gan noman, shi sai ya koma waje ɗaya ya kwanta, shi sai ya koma waje ɗaya ya kwanta. Duk masu hira ko masu zama masu gida, an ce ga motar Shehu nan, ko ya tashi ya ɗau garma. Shugabanninmu ne su ma, ko ya tashi ya ɗau garma. Shi ko da ya ji an ce ga Shehu nan, sai ya yadda garma ya koma waje ɗaya jikin inuwa ya je ya kwanta. Da Shehu ya zo sai ya kalle ya ce Ja'far jazahullahu khairan radiyallahu ta'ala anhu. To lallai amirul jaishi, wallahi amirul jaishi yana da wannan duk gaba zai kulla ya kulla kulla na alheri duk gaba ba gan shi ba ma da ida ma duk gaba ki ɗaya. Sai in wani abin kuma na alherin ya kuma tasowa sannan kuma ganin sa. To Allah ya saka da alheri. Yan uwa ku yi haƙuri, kowa ya shiga. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Muna yi wa da yawa inda suka ci kofin na inna Allah kaga wato mu Kaduna tun farko aka cire mu. Allahu akbar. Duka baki ɗaya. Allahu akbar. To sai akwai sunaye na yara masu albarka ‘yan faila da aka samu, akwai kuma ɗaurin aure guda biyu, suna wajen 11 ne. To ga ƙarin wani suna ya zama suna 12 duk ga baki ɗaya. Wannan shine kofin ‘yan uwa na Sakkwatan da suka ci ba? Yawa, to ga kofinsu da suka ci. A cikin bal da kuma cikin hidima. Yawa, to da hidima duk ga baki ɗaya. Mun faɗi dama Katsina Da Jibiya da Funtuwa da kewayensu duk baki ɗaya, Dunguba Azu da duk shauran wurare, Fandare da ina duk baki ɗaya, duk yan uwa na wannan gefe su yi kowa an faɗe shi duk baki ɗaya. To yanzu salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da niyyar raɗin suna guda 12 duk baki ɗaya. Ya zama salati 10 ga Annabi duk ta isa musu, harafi ɗaya ma ya isa. أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما تري في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل تري من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. التحيات لله، الزاكيات لله، الطيبات الصلوات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أما بعد، suna na ɗaya, ɗan uwanmu Malam Usman Azare, an sa wa ɗansa mai albarka Barhama. Suna na biyu, ɗan uwanmu Malam Salisu Gombe, an sa wa ‘yarsa mai albarka Sayyida Maimunatu. Wa min iyali kadimi Maimuna wa lam tazal bil Mustafa Maimuna. Tace hatta antum ta'rifuna hada. Allahu akbar. An mun je mun rera mata wannan baiti. Ta shiga wajen Shehu Abdullahi, Shehu Abdullahi ke cewa Sayyida Maimuna, ke ki gode wa Allah, wannan baiti kaɗai ya ishe ki. Wa min iyali khadimi Maimuna wa lam tazal bil Mustafa Maimuna. Wata kushe ba albarkar manzo Allah mai albarka, Maimuna mai albarka kenan. Sai ɗan uwanmu Saifullahi Sabon Birnin Daji, an sa wa ɗansa suna Qalamul Faidati, Saidi Ali Sisa, Qalamul Faidati. Sai ɗan uwanmu Malam Abdullahi Sabon Birnin Daji, shi ma an sa wa ɗansa suna Muhammadu Sani Awwalu. Sai ɗan uwanmu Gaddafin Faila Kaduna, shi kuma an sa wa ɗansa mai albarka suna Barhama. Sai Malam Nura Hayi, ɗan uwanmu, shi ma an sa wa ɗansa suna Shehu Aqibu, Muhammadu Aqib, da duka baki ɗaya. Sai ɗan uwanmu Malam Usman Mali Jos, duka an sa wa ɗansa mai albarka suna Abdulmumin, duka baki ɗaya. Sahibin zikiri ba, Sharif Abdulmumin, sahibin zikiri, wannan babban suna ne ƙwarai da gaske. Sai ɗan uwanmu Malam Ibrahim Katarko, an sa wa ɗansa suna Ismaila Mai Diwani. Wasu ya ce in ba a faɗi laƙabin ba bai yarda ba. Ko an faɗa laƙabin. Sai ɗan uwanmu Malam Musa Kargi, an sa wa ‘yarsa mai albarka suna Sa'adatul Anami. Sai ɗan uwanmu Malam Adam Taraba, Jambutu Taraba, an sa wa ɗansa suna Shehu Tijjani Inyas. Allahu Akbar. Allah. Sai ɗan uwanmu Malam Husainu Gada, an sa wa ‘yarsa suna Fatimatu Sharifa, Sharifa Shehiyanmu. Sai ɗan uwanmu Malam Umar Nuhu Masha, an sa wa yaronsa suna Abubakar Sirrin Bai. Allah ya ba shi albarka mai wannan suna. To sai ɗaurin aure kuma guda biyu, salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da niyyar ɗaurin aure. To akwai ɗan uwanmu Malam Abubakar, shi ma ga wani gani. Abubakar Neja, an sa wa ‘yar suna Ummul Khairi binti Khairi Abi Tota, Sayyida Ummul Khairi binti Khairi Abi, duk gaba gida. To salati 10 ga Annabi da niyyar ɗaurin aure guda biyu. Ɗaurin aure na ɗaya, sunan angon Ismail Ɗan Gulbi, wakilinsa Ɗan Faira, Ismail Ɗan Faira. To wakilinsa Shehu Malam Ahmadu Kaduna a Ramma shine wakilinsa. To Malam Ahmadu, to kai ne wakili. To adalla. Sai amaryar ita kuma Sayyida Aisha Inyas, sunanta, sunan Sayyida mu ne da ita Sayyida Aisha Inyas. Wakilin amarya kuma Ismaila Mai Diwani. Shine wakilin amarya.
Sunan angon Ahmadu Rufa'i Kano, babban wali. Wakilinsa kuma Shehu Malam Rashidu Kano Alkanawi. To Shehu wakili. Sai amarya ita ma sunanta sai da Aisha Yas, yar Aminu Adam, da duk baki ɗaya. Wakilin amarya kuma shine Shehu Malam Abdullahi ya sayyadi. Masha Allah, da duk baki ɗaya. To Allah ya sa albarka a wannan aure da duk baki ɗaya. إن الحمد لله نحمده ونشكر ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الخير. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. Allah ya hore musu, Allah ya ƙara danƙon zumunci, Allah ya hore wa mazan abin ciyar da matan su, kuma Allah ya ba su ƙarfin iya ɗa'a a gare su. Su ma wanda aka haihuwa Allah ya hore musu abin da za su yi harkokin haihuwa da ciyarwa. Su kuma iyaye matan Allah ya ba su lafiya. Mai neman haka bai samu ba Allah ya bashi, wanda Allah ya ba mu Allah ya taya mu riƙo, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wayannan ƴan uwa namu da ɗan faila ɗin da ɗaya Mala Ahmad Rufa'i, zan muku nasiha dan Allah ku riƙe wayannan amare da kyau da tausayi, kuma ku riƙe su da cewa ranar ɗaurin aure waɗannan waliyai su suka taru suka yi wannan ɗaurin aure. Ku kula da wannan abu. Lalle za a yi ta tarurruka gaba, za a yi ta tarurruka gaba gaba, amma a ce an yi irin wannan zama da irin waɗannan duk waliyai da irin waɗannan abubuwa, to wallahi ku riƙe da kyau, sabida albarka, sabida wannan mutane duk gabaki ɗaya. Allah ya taya ku riƙo, kuma matan Allah ya taya ku ku yi da'a, ku yi biyayya duk gabaki ɗaya, duk gabaki ɗaya. Ku riƙe da kyau, kan ku ba mu kunya, ya zama a ce mu muka ɗaura kuma wakilai duk gabaki ɗaya. Kun ga ya sai ya di babba wakili, to kuma abu duk gaba ɗaya. To kaga aka ce tafi wajen wancan wakilin, ko kuma ni a ce tafi wajen Shehu Malam Ahmadu, kuma duk ɗaya ne muna. To Allah ku riƙe da kyau, Allah ya taya ku riƙo. Kowa ma ya riƙe da kyau, kowa ma ya riƙe da kyau, Allah ya taya mu riƙo duk gabaki ɗaya. Ƴan uwa mun gode Allah, mun gode Allah, komai ya yi kyau. Allah ya karɓa mana, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya nuna mana albarkar wannan shekara, arziki ya dawwama har ƙarshen rayuwa, faila da madadi ta dawwama har ƙarshen rayuwa, zaman lafiya da buɗi da alkhairai su dawwama har ƙarshen rayuwa duk gaba gida. Wanda ya rasu kam ya tafi ya haɗu da gausi wannan duk gaba gida. Allah ya ba mu tsawon rai mai albarka, ya kiyayewa da madadi, albarkar manzon Allah. Allah ya ƙara mana soyayya, Allah ya ƙara mana danƙon haɗuwa guda ɗaya. Allah ya tabbatar da sirrin nan tara jam'a ahbabi wazal jam'u mufradu. Allah ya tafiyar, Allah ya dawamar da wannan sirri a cikinmu. Allah ya dawamar da sirrin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da sarki Khalifa Sunusu na farko, da Shehu ya ce mun haɗa hannunmu ne a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce zai raba wannan hannu, na ga shi ya taɓe. To da yawa ko inda suka nemi su raba wannan hannun su suka taɓe. To Allah ya ƙara danƙon wannan hannu namu na ahlul faidatu da muka haɗa a gaban gausu. Duk mai neman ya raba wannan haɗuwa Allah ya taɓar da shi. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tallahi ba wai dan amfani kaina ba, yanda kowa yake hidima haka nake yi. Muridi ne ni, almajiri wanda na sha wahala ƙwarai daga akwai da kowa yake hidima duk gabaki da tambayi iyali na, a tambayi iyayena duk gabaki da ba wani wanda nake tusawa kuɗi ko abubuwa duk gabaki ɗaya. Wai suke tausayi masu ba su duk gabaki ɗaya. Na ɗau wannan kuɗi, kuɗin amana ne duk gabaki ɗaya a gaban komai.
Tun da muka fara maulidi tun 2018 har yau ɗin nan, duk abin da muka yi ina nan da shi a rubuce. Ko me da wanda ya kaza da abin da aka yi, sai in ta kace me ba lokacin rubutun ce, to Allah ya san an tafiyar da ko me a cikin aiki duk gaba da. To mun gode, hatta wannan komai yana nan a rubuce, har fito wannan duk sai fito wannan duk gaba da. To mun gode Allah, mun gode Allah. Allah ya ƙara wannan zumunci, mun ga albarkar zumunci. A ce mun yi wannan taro mu imu, sai iyayenmu su ma Ahlul Bait mai diwani group din da suka taimaka mana. Hukuma ba ta so in ce hukuma ba ta taimaka, Allah ya saka mata da alheri, ai ta taimaka mana da ta. Kuma akwai ɗan abin da ya faru kwanan nan, akwai ƴan uwa da suka je Benin taro duk ga baki ɗaya, ba saba ganin yan uwa da haka ba. Aka yi musu ko wanne ya musu sharri da yawansu, ya ce wa'annan masu kai hari ne, aka kama su duk gaba ɗaya. Suka ce su ba haka ba ne, masu kai hari ne za su sa uniform Ahlul Bait mai diwani group kuma a sarari da komai. Suka ce ga wayoyinmu, kun gan mu da tarukanmu da kaza kaza. Amma duk da to sai aka farko aka sake su, aka ce ba su. To wanda ya musu sharrin sai kuma ce ya zai ce ya kawo yan kaza kuma an sake su. To kuma suka aka kara kama su duk gaba gida, sai da ƙasa da ƙasa suka shiga, gonar ta shiga duk gaba ɗaya, gwamnatin Benin din da gwamnatin Nigeria suka shiga. Sannan gwamnati ta ba su duk abin da muke ciki. Suka ce wayannan masu kyau ne, lafiya kalau, ga tarurrukansu, ga abin da suke faɗa, ga karatun mutumin su, duk karatukan mu aka ba. Suka ce duk da dai yana cewa gwamnati bata ba shi komai ba, amma yana son gwamnati, yana son sarkin musulmi, kuma ya ce sarkin Kano Sunusi shine shugabansu. Wallahi duk muna son su, wallahi muna son ƙasar mu ta ci gaba. To ke gwamnati, tun da ba mu da hanya, ke ba kina da hanya ba? Iyo mana dunkule mana, idan an yi an tashi yin wannan maulidin Shehu, ke ma ki ce ga son ki. Wallahi tun da albarkar ƙasa ne duk gaba. Amma wallahi ba wai na ce muna so ba. Mu ƴaƴanki muna da abin yi, kowa yana da abin yi, noma da nema da sana'a, har da mai sai da tumatir, har da mai yankan farce, har da mai kaza kaza. Ba mu duk gaba. Mun gode Allah. Zawiyar mu ta Kaduna, mun taɓa cewa yana cewa almajirai ba sa aiki, zawiyoyi ba kaza kaza ba. Zawiyar mu ta Kaduna, na gaya masa nake cewa duk wani nau'i na aiki muna da shi, plumbing ne kawai ba mu da shi na famfo, shi ma kuma dole aka ce a yi duk gaba da. To mun gode Allah. Likita likita ko ka ce mu muka kawo likitanci, saboda Allah ya ba mu likita guda ɗaya mai himma, sai da ya kusa mai da yan zawiyar gaba ɗaya likitoci sun shiga makaranta. Muna da likita fiye da 10 yanzu. Duk medicine da suka ba da magunguna, suka karɓi kuɗi, aka sassai magunguna. To kuɗin magunguna ma ka kaji sai kai mamaki duk gaba ki. Amma ba kai mun zauna lafiya ba. Duk wanda ya ji ɗan ciwon kai, ɗan malaria, ɗan kaza, sai a je. To duk wayannan medicine da suka abu duka gaba duk yan zawiyar ne. Ya ishi zawiyar mu duka, wanda suka gina ta ma yan zawiyar ne. Shugaban mu, uban mu na zawiyan ya ba da komai, amma kuma maginan duk gaba ɗaya yan zawiyar ne duk gaba ki ɗaya. To mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah. Amma ba wai wannan shine wai ka haye ba. To amma muna godiya ga hukuma, muna godiya ga hukuma, kuma muna gaya wa 'yan uwa duk inda suka su dinga kula. Kun ga wannan wa'azi ne, wannan ya sa ku san duk abin da to lokacin kuma wata san abu kuma ai bala'i ya faru. Duk abin da ake a sarari yake, sai dai kuma ka ga dan sakaci da kaza kaza, sai abu ya ɓaci kuma a dinga kaza. Amma sun san komai duk gaba, kalibobin Allah ne ai. Wallahu ya alamu musida minal muslim. To hukuma kalibansa ce, ana gwamnati ƙarfin Allah duk gaba ki da haka ba ita duk gaba. To wallahi mun gode mata, ta yi haƙuri, wallahi ba ba mu ko. Mun gode Allah, mun gode Allah. Mu imu mun ishi kanmu. Duk wanda Allah ya bashi, ana cewa mai diwani bai kwaɗayi ko bai zuwa gidan wa, to je gidan wa wanda Allah ya ba wannan halin da zai mai diwani gurin ya je ina kuma? Ba sai Allah ya kore shi ba kuma Allah ya ba mutum ya baka 20,000, kana ta masa da godiya kaza kaza kaza. Wani ya kullo ma Dami a abu duka shi yake baka haƙuri ba da bana sai a hankula duka baki ɗaya. Amma kaga abin da ya dunkulo na aiki duka baki ɗaya. To ka je ina? Ka je a ita kokoye kokoyen banza, mutunci yanzu ya duka baki ɗaya. Allah ya ƙara karama Shehu. Ba a ƙarfin mu ba ne, haka shehunan mu suka ce. Shehu Ibrahim radiyallahu ya ce in dai muridinsa bare muƙaddami ya bi Allah, ya bi abin da ya zana masa, komai kurmun daji sai Allah arzikinsa ya zo masa duk gaba gida. Ko bai samu mai hidima ba, duniyan nan sai ta zama mutum ta je ta neman hidima. To wallahi mun ga wannan duk gaba ɗaya. Ba mu san ma ko ina ba, Allah ya san wannan duk gaba ɗaya. Amma kuma sai ga ko ina ta san ahlul baiti mai diwani guru, ba wai ni ba, ahlul baiti mai diwani guru duk aikin su duk gaba ɗaya. Kuma mun gode wa Allah, an ce mai gaskiya ne, ya mahaukaci ne, amma mai gaskiya ne duk gaba ɗaya. To yayi kyau, yayi kyau, mun gode. Muna gaisuwa ga 'yan uwa na shehunanmu da muka rarrasa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba mu albarkansu duk gabaki ɗaya, Allah ya albarka ga duk kalifofi da duk mabiya duk gabaki ɗaya, Allah ya ba mu zatinsa, Allah ya ba mu sifansa, Allah ya ba mu isminsa, barka annabi. Allah ya kai kowa gida lafiya, Allah ya raka kowa tare da biyan buƙata da madadi da arziki. Baɗi ta ci uwa bara ta tafi bara sosai, barkan manzon Allah ya gaba. Rabbi tarani ba'isan
فقيرا مولانا فارحم رحيم البائس الفقيرا مولانا. ربي تراني بائسا فقيرا رحيم البائس الفقيرا مولانا. بالذات بالصفات بالأسماء مولانا. تكشف للقرى وتشفي دائي مولانا. بالمصطفى بمجمع الشؤون مولانا. بالأنبياء بسرك المصون مولانا. أجز عبيد ما له رجاء مولانا. بما سواك مسه الضراء مولانا. نلتمس الفضل من الوهاب مولانا. رب القريب حالة اضطراب مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. نسأله سلامة وأوبا مولانا. قال لي غنيمة وسيبا مولانا. يقضي حقوقي ويديم سيري مولانا. إلى إلهي ويديم نصري مولانا. لا تشمت بنا عدوا حاسدا مولانا. أرجم عدوا كاشعا وحاقدا مولانا. وما تراك ما الهموم والكرب مولانا. فلن أرى سواك يقضي للعرب مولانا. أنت الذي تفعل ما تشاء مولانا. كما تشاء لا كما نشاء مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. إني مطابع هناك راسي مولانا. أسلمت حيث لا أريد نفسي مولانا. ننظر ما تصدر من أحكامي مولانا. بعين مرضات مدى الأيام مولانا. زال اختيار مالكي وواهبي مولانا. وهبت ما آية لسان حاسبي مولانا. لك إلهي شكر كي ترداني مولانا. إليك ملجئي أجل ترعاني مولانا. تحفظ لي سابق ذا أحبابي مولانا. مدى الدوام أمد الأعقاب مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. أحد يا صمد يا قهار مولانا. ويا مهيمن ويا جبار مولانا. لما استعبى بأذى بحاسد مولانا. وماكر وكاسد وكائد مولانا. لك المهيمن الجليل الصادق مولانا. ويهلكن من يعادي حزبي نرجو من اللطيف والغفار مولانا لطفا يقي سائر الأقدار مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. خيرا كثيرا شاهدا أصحابي مولانا يقصدنا بحضرة الوهاب مولانا يسرا ونصرا وهدى وسترا مولانا وتوبة مقبولة وذكرا مولانا رسول الخير سرمدا وأبدا مولانا. أرشد قلبي أقتدي محمدا مولانا فنجني ونجني إخواني مولانا من السنوسي كذا أقوامي مولانا. كثير صليا على الرسول مولانا محمد وتذكرا للسول مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. يصحب بالتسليم والإجلال مولانا كذا الصحاب وكذاك الآل مولانا. ربي وإني أحمد الإله مولانا حمدا ينيل أمتي مغزاها مولانا. ربي وإني أحمد الإله مولانا حمدا ينيل أمتي مغزاها مولانا. ربي وإني أحمد الإله مولانا حمدا ينيل أمتي مغزاها مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
Muna godiya ga ɗan uwanmu jarida Tana da Abdulrazak Jere da ɗan uwanmu ɗan makaranta mai albarka Kiyawa, Haruna Kiyawa, Allah Tana shi ma, da kuma ɗan uwa Garba London, Abubakar Garba London, da kuma ɗan uwa Rabi'u London shi ma, da ɗan uwa da ƴan uwa na America da ƴan uwa dai wanda duk na ƙasar waje wanda su ma sun aiko da taimakonsu, da kuma ƴan uwa na Facebook wanda suke da media ɗin da suke bin mu. Akwai wani ɗan uwa a Jega, a media da Facebook yake bin Kamala duk gaba gida, shi ma ya aiko da hadiyarsa, Allah ya saka da alheri, da sauran yan uwa duk gaba gida, duk Allah ya saka da alheri. Kuma kamar yadda muka faɗa cewa idan Allah ya kawo mana Ramadana, tunda yanzu in Allah ya daidai nan da sati muna da zaman godiya da aka saba na Nasarawa, sannan kuma sati mai zuwa bayansa kuma sannan mu yi katima da Kubau duk baki ɗaya khalifa, sai kuma mu shiga Ƙur'ani kuma dama a cikinsa ake littafin Ubangijinmu inda za a ji faila ƙarara duk gaba ɗaya, duk gaba ɗaya. To kuma bayan Allah in ya nuna mana sallah da lafiya, to kuma albarkar manzon Allah za a ci gaba da yan uwa duk waɗanda aka saba, saboda kurewar lokaci ba a je ba. In Allah ya tabbata za a ga yadda za a tsatsara abin sallah da ba zai tushe haka a kusa a lokaci guda ba duk gaba gida. Allah ya ƙara mana madadi, Allah ya ƙara. An yi addu'a kan mu je mu ƙara a kai kuma duk gaba gida. Allah la ilaha illa
Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha.
Sannan an sallami yan uwa, Allah isa ga alheri, kowa ya tafi da madadi, kowa ya tafi da shehu, albarkan manzon Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam da katibul awliya. A je wajen maulidi kuma a daɗa shafa a tattaka duka baki ɗaya, a je wajen maulidi, daga nan a kama hanya. Allah ya kiyaye, a tafi a hankula, ba a yi gudu a kan hanya, Allah ya kiyaye. Akwai yan uwa na Dungu Ma'azu da suka yi hadari amma ba rasuwa, amma akwai yan uwa da ta karye, Allah ya ba su lafiya, da sauran yan uwa na ko'ina. A tafi a hankula, ba gudu, Allah ya kai kowa lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah la ilaha illa Allah.